Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahaguwar Rayuwa kashi na 27 na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Sun yi sowar safiya suka yi tunda da daddare suka taso. Tunda ya shigo ya ga inda yarinyar take, hankalin shi ya matuƙar tashi sosai. Gwaggo tun taron da 'yan gidanmu suka yi mata ta shiga tsarguwa. Mama na kuka take faɗa musu abin da likita ya ce a game da yarinyar. Ya gaya musu abin da yake faruwa, tana cewa gaskiya ba a kyauta wa yarinyar nan ba. Nan suka bayar da haƙuri tare da abin da suka zo da shi, wanda ni na san ya Sa'adu ne ya yi shi, don ni dai duk zamana a gidan bai taɓa yi min sutura ba. An karɓa da godiya, sai Gwaggo ta ce a dai yi haƙuri da shi. Mama ta ce ai bai kyauta ba. Gaskiya malam ya ba da yarinyar saboda zumunci ne ya ɗore, amma ba a yi daidai ba. Baba sun zauna daga ya nuna mata ɓacin ranki sosai ga irin riƙon da ta yi mini. Har da nata laifin ma. Haka ta yi ta kame kame tana kukan munafunci, wai yara za su ɓata musu zumuncinsu. Baba ya ce ba za su ɓata ba, muna zumuntan mu tun ba su zo duniya ba, ba su suka haɗa mu ba, saboda haka ba su za su yanke mana ba. Nan ta ɗan ji sanyi har ta fara aibata ni, wai ban da kirki, ban da tattali, ban da sanin ya kamata. Ga rashin kunya da nake mata. Sai da ya Sa'adu ya bari ta gama ya kawo matsalarta, duk ya faɗa ma baba da yanda ta bar tarbiyyarsa ta lalace. Duk ya faɗi komi. Sun daɗe suna magana, baba yana yi mata nasiha da alƙawarin wai zai mayar da ni ɗakina. Ana gobe suna ne sun zo washe gari da safe yarinya ta koma ga Allah. Allah ya gani ban ji ɓacin rai da rashin ta ba, dan a halin da ta zo gara mutuwa da rayuwarta. Nan dai aka kawar da ita, ‘yan uwana sun tausaya min sosai. Ni dai abin ka ga ƙuruciya ban ji komai a raina ba. Sai Gwaggo ta keɓe da ya Sa'adu da mama ya rage abin da suka zo da shi tunda yarinya ta koma. Dan ya Sa'adu ya kicin kicin ya ce in dan 10,000 da Ahmad ya bayar take jin zafi, ga 10,000 nan ki mayar mai da abin shi. Ni ba za a yi abin kunya da ni ba. Mama ta ce wai ko Rakiya kanki ɗaya kuwa, me yasa abin duniya yake rufe miki ido? Ita yarinyar da ta yi wahalar haihuwa fa. Nan dai suka yi baran-baran sai da rayuka suka ɓaci. Washe gari suka ɗaga suka koma inda suka fito. Bayan wucewarsu ne mama ke mayar da yanda suka kwashe da Gwaggo kan kayan. Na ce mama ai da kun mayar musu da abin su ma, don ni bana son komai da ya fito daga gurin Ahmad. Sai mama ta ce ashe wai 10,000 kawai fa ya bayar aka ƙara. Duk ƙanin ne wannan kayan da kika gani. Uwar bata saka komai nata a ciki ba. Gaskiya Rakiya ba ta da hali, akwai ta da son kai. Nan nake ba su labari, ai ko zuwa ne gaida ta ba ta bani abincin sayarwa. Sai dai idan an saya min ne tukunna zan ci. Kowa ya tirda irin halin nan nata na son kuɗi da rashin taimakawa ‘yan uwanta. Kullum ta zo sai dai kukan babu. Maman Biyu ta bugo min waya da daddare tana min barka. Taro ya watse lafiya. Murmushi ne na ce anti ai yarinyar ta koma. Nan dai na faɗa mata duk abin da likita ya faɗa akan yarinyar. Ta ce kin ma huta wallahi. Allah ya baki lafiya, ya sa ita kuma mutuwar ita ce hutu. Nan muka hira tana tambaya na yanda muka kwashe da Gwaggo da ta zo. Nan nake faɗa mata komai. Ƙarshe ne mata godiyar saƙon da ta aiko min da shi. Muka yi sallama. Tunda aka yi sati na ɗan watsake ina yin komai sannan a hankali ina mai da jikina. Ina harkokina na yau da kullum, sai dai bana fita ko ina. Ina gida ko da yaushe. Dan idan na ɗauki lokaci sai na ɗan fita ziyara. Shi ma kuma bana daɗewa nake dawowa saboda ina zargin kaina don bana son a sako min zancen magana ta ta komawa Legas. Kuma sana'ata nake gadan-gadan a gida, ‘yan ƙannena suna taimaka mini.
Dan har na ɗan fara mantawa da rayuwar da ni a gidan Ahmad, jikina ya ɗan fara dawowa. Ina tura kuɗi ga maman MB tana saro min kaya ta turo min a motar haya. Haka nake har na ɗan samu nawa, sai kuma gashi da hasada ya shiga zukatan inna da wasu yaran gidan namu. Zaka ji ana sakin magana a tsakar gida.
Bayan wata na 3 da haihuwa na fara ciwon kai, sai kuma zazzaɓi da yake biyo baya. Ranar nan ina kwance ya Sa'adu ya bugo min waya, na ɗauka da ƙyar. Yanayin muryata da na mai sallama ya ce, "Baki da lafiya ne, Safiya?" A hankali na bashi amsa da, "Wallahi yaya, kwanan nan zazzaɓi ne yake damuna. Sai kuma ciwon kai, na rasa gane jikin na." Ya ce, "Subhanallahi, kin je asibiti kuwa?" Na ce, "Ban je ba, ina dai shan magani a gida ne." Ya ce, "No, ki je asibiti a duba lafiyarki, ki san me ke damun ki, yafi sauƙi da shan maganin da kike yi." Na ce, "To zan je yaya." Muka sallama, ya ce dama ya bugo ne ya ji lafiyata, tunda suka koma bai samu ya kira ba sai yau, na yi haƙuri. Na ce babu komai. Har muka sallama yana ƙara jaddada mu akan na je asibiti fa. Kwana 2 na ji sauƙi, na ma manta da zuwa asibiti da muka yi da shi, na ci gaba da harkokina. Kamar na ji sauƙi da jikin sai kuma ya tashi. Har sai da na kwanta ina fama da jinya a gida. Ina dai zuwa kemis na karɓo magani. Ban san yaya aka yi ba ya Sa'adu ya samu lambar ya Sani. Ya buga mai yana cewa ya kira ni a wayata ne ya ji a kashe. Ya Sani ne yake ce mai ai ban da lafiya kwana 2, ƙila waya a kashe take. Ya ce, "Subhanallahi, an kai ta asibiti kuwa, an duba ta?" A'a, ina ganin bata je asibiti ba. Ya ce, "Don Allah ya Sani, ka kai ta a duba ta. Shi zai turo da kuɗin zuwa asibiti." Haka kuwa aka yi, amma da ya Sani ya magana gida aka ce mai ai kawai zazzaɓi ne. Kuma na bayan haihuwa ne, zan samu sauƙi. Sun yi waya da yaya Sani yake faɗa mai abin da aka ce. Matsawa yaya Sani akan a kai ni asibiti fa, yanzu ba a wasa da ciwo a gida. Har na ɗan ji sauƙi kwana 2 kuma sai jikin na ya dawo fiye da farko. Dole muka kwasa sai asibiti. Mun je asibiti mun yanki kati da mutane da yawa. Har layi ya zo kanmu muka isa wajen likita, ya mun tambayoyi sai ya tura mu wurin test. A can ma mun ɗan bata lokaci a wurin don mutanen da suka yawa masu son a yi musu test ɗin. Mun ɗan jira aka ba mu sakamako muka koma wurin likita. Muna zaune a gaban likita da ni da baba da yaya Sani. Mun yi zaune shiru, ya gama rubutun da zai yi ya ɗago kai ya ce, "Baba, wannan ‘yarka ce?" Baba ya gyara zama ya ce, "Ƙwarai kuwa, ‘yata ce, wannan kuma wanta." Likita ne ya sake tambaya ya ce, "Tana da aure?" Baba ya ɗan ƙara gyara zaman shi ya ce, "Ito, ta dai taɓa aure, yanzu wata 4 kenan da mijin ya sako ta da ciki. Ta dawo gida wata 3 kenan da haihuwa. Goyon ma ya koma." Likitan ya girgiza kanshi alamar tausaya gare ni ya sake tambayar baba, "Yanzu ina mijin nata yake? Muna son ganin shi." Baba ya ce, "Ayya, ai ba nan yake ba, can Legas yake da zama da iyayen shi." Shiru likita ya yi ya sa biro a baki kamar yana nazari. Ya dago ya ce, "Baba, idan ba damuwa su fita waje, za mu yi magana da kai." Baba ya ce, "Ai ba damuwa likita, duk ‘ya'yana ne, idan ka ga akwai matsala kawai ka faɗa." Likitan ya shiru can ya ɗan ɗago kai ya kalli baba ya ce, "A gaskiya ‘yarka tana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki ta ɗan adam." Baba ne ya ce, "Ban fahimce ka ba, hawan jini ko me ka ce likita?" Likita ya girgiza kai ya ce, "Gwaji ya nuna mana tana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV." Ban san lokacin da na kurma ihu ba, baba ya ce, "Me ya haka kuma? Daga bayani sai ki saka mana ihu cikin tashin hankali." Likita ya ce tana da damar yin hakan, dan ba ƙaramin masifa ba ne ya sanya mata. Baba ya ce, "Likita, me kace?" "Ina nufin ciwon da ya same ta yana da wuyar sha'ani." Nan ya fara yi wa baba bayani. "Ai ka dai sani baba, wannan ciwo namiji yana sa mace ko mace ta sa namiji, yasa tambaye ku tana da aure. Idan namiji bai tsaya ga matarsa ba yana neman neman mata a waje, zai iya shafa mata. Shine dalilin da na ce ina mijin nata. Da sai mu gwada shi mu gani in shi ma yana da ciwon nan, za mu fahimci wanda ya sa wani." Baba ne ya miƙe ya ce, "Ke tashi mu je, ai ba nan ne kaɗai asibiti ba, akwai guraren zuwa ba nan ba." Da ƙyar na miƙe don duk ilahirin jikina ya yi sanyi. Baba na ta faman faɗa, ni ko tunani nake yi ko shi yasa Sa'adu ya matsa min in je asibiti. Na san ɗan uwan shi na da ciwo ne yasa ya damu da zancen a zo da ni asibiti a duba ni a ga me ke damuna. Mun shiga gida ana faɗin, "Kun dawo baba?" Ya ce, "I, mun dawo." Wajen wannan iskar likita kawai ya rasa abin da zai faɗa mana sai mugun ciwon da kowa ke gudu. Nan da nan aka furfuto waje don saurare. Inna ce ta ce, "Me aka ce yana damunta ne wai?" Ya ce, "Bar mugun likita, wai Safiya na ɗauke da wani ciwo, sida ko menene? Ba dai kanjamau ba," ya ce. Nan da nan inna ta dafe gaban ta.
ƙirjinta. Nan da nan Inna ta dafe ƙirjinta tana, mun shiga uku, mun lalace a gidan nan. A nan muke zaune da mai cutar ƙanjamau. Sai ya dakata da faɗan yana kallon Inna da duk ta rikice. Ya ce, kai kuma me ya haka dukkin bikin wani ruɗe? Ta ce, Malam, ƙanjamau fa ka ce, irin ciwon da ya kashe ɗan gidan Malam Sahabi kwanaki har aka ki taɓa gawarsa. Nan jikin baba ya fara sanyi, ya ce, don Allah ki bari ke ma. Kin yarda kenan tana da wannan ciwon? Ta ce, ba dole na yarda ba, tunda mijinta karuwai yake bi, ba shi da abokan hulɗa sai karuwai. Koyaushe cikinsu yake yana liƙe a wajensu, to yaya ba zan yarda da maganar likita ba kuwa? Ummi ce ta saka kuka mai tsuma zuciyar mai saurare tana cewa, na shiga uku, na lalace. Yau ni Rabi me zan gani a rayuwata? Ta ɗakinta tana kuka. Cikin ɗakinta ta same ni, ni ma kukan nake yi. Na ce, Ummi, yaya Ahmad ya cuci rayuwata. Ummi na nema mutuwa zan yi in barki da ‘yan uwana da kowa nawa. Na shiga uku ni Safiya. Yar na, Ahmad bai cuce ki ba, malam ne ya cuce ki. Shi da ya san halin da kike ciki, amma ya amince ya haɗa ki da yaron. Kuka muke yi ni da Ummi da ƙannena a ɗaki ba ji ba gani. Baba ya tsaya daga ƙofa yana cewa, wai ku ba na ce ku ba kukan nan ba. Ai ba a tabbatar mana da cewa tana ɗauke da wannan cutar ba. Amma kun zo kun tarar mana kuna mana kuka, duk kun cika mana gida. Dole muka shiru irin yadda yake ta faman faɗa, sai dai Ummi ba ta tsagaita nata kukan da take yi ba. Abun gwanin ban tausayi. Jikina ya ƙara tsananta, ga ciwo ga tashin hankali, ga baba ya ƙi ya fahimci komai. Wannan karan abin da aka gaya min ya jijjiga ni. Yaya Sani ne suka yi waya da Yaya Sa'adu, ya tambaye shi a jikin nawa. Nan ya faɗa mishi ina jin jiki, an je asibiti ga abin da likita ya faɗa. Inna lillahi yake maimaitawa. Ya ce dama ina tuhumar haka. Dan shi ma Ahmad tun tafiyar Safiya bai da cikakken lafiya tare da shi. A kai wa baba wayar mu yi magana. Bayan an kai sun gaisa da baba yake cewa, baba, na ji an ce kun kai Safiya asibiti. Likita ya faɗa abin da yake damunta, ka ƙaryata. Baba ya ce gaskiya ne, haka aka yi. Wani likita mai mugun nufi ji sharrin da ya zarga mata saboda ƙazafi irin na likitoci. Ya Sa'adu ya ce, baba, ka saurare ni ka ji. Ina jin ka. Ya ce dan Allah dan Annabi ka ƙara kai yarinyar na asibiti ka karɓa mata magani in ba so kuke mu rasa ta baki ɗaya ba. Abin da likita ya faɗa ba ƙarya ba ne, haka ne. Dan na daɗe ina zargin haka, shi yasa tuntuni nake nema mata mafita da son ganin auren nan an raba shi.
Abin da likita ya faɗa ba ƙarya ba ne, ka daina zargin wai ƙarya ne, don mijinta maneman mata ne ga shan giya. Idan ya sha baya la'akari da irin matan da yake hulɗa da su. Baba, ku kai ta asibiti a san abin da ake ciki, su ɗora ta akan magani wanda ya dace. Baba ya mishi godiya sama-sama suka yi sallama, ya dukar da kai yana kukan nadama. Ya cuce ni, ya cuci mahaifiyata da shi kanshi. Tun wannan lokacin ya koma kamar bai da lafiya a gidan. Washe gari ma bai tafi wurin neman kuɗin shi ba. Ina ɗaki bana fitowa, don da na fito yanzu kowa zai kama kanshi. Babu mai zama da ni, balle idan na taɓa abu to ba wanda zai taɓa. Daga ni sai 'yan ɗakin mu muke hulɗa kawai a gidan, su ma kamar a ƙyamace suke da ni. Abin da ya sa na fara ganewa inda mama ta ɗauke ƙafarta ga sha'anina a gidan, ba ruwanta da ni yanzu. Ba mai son a ce yana hulɗa da ni, kamar zan liƙa musu cuta a jikinsu. Ko da yaushe ina ɗaki, ga jikina babu daɗi. Shi baba har lokacin bai yarda ba, sai dai nadama ya shige ta sosai na yanda ya ba da ni ga gwaggo, duk da ya san ba na ƙwarai ba ne ɗan nata. Ya dinga tuna irin badakalar da suka kwasa da Ummi a gidan akan aurena. Ashe ta fi shi gaskiya da ta nuna mishi rashin yarda da auren. Ashe mafarkin da ta ce ta yi da ni mara daɗi ya samu ya riƙa mata faɗa, ashe da gaske ne. Gwaggo ta ci amanar zumunci. Ga ciwo, ga saki, ga haihuwa, ga 'yar ta zo a wani irin yanayi ta koma. Ina za a kai alhakin wannan yarinyar? Sai hawayen nadama da na sani yake zubarwa. Yana faɗin, Safiya, ni na cuce ki, da kaina na tursasa miki auren wannan yaron. Kwana 2 baba ya cikin irin wannan yanayin, ga Ummi na kullum tana faman kuka. Ga gwaggo ma haka. Kwana 7 da faruwar wannan magana sai ga ya Sa'adu ya dira a garin da daddare. Mun dai ji zuwan shi amma bai shigo ba dan dare yayi lokacin. Da safe ya shigo gidan, ba wani taron arziki da ya samu gun mutanen gidan sai a wurina da Ummina da bata nuna mishi komai ba. Dan ni na san irin taimakon da yawa rayuwata a lokacin da nake buƙatar taimakon.
Ya gaisa da su ya shigo har ɗakin mu. Ina kwance na miƙe da ƙyar daga kwancen da nake. Ina mishi sannu da zuwa. Ya ce da ni, "Sannu Safiya, ashe kuma haka abu ya kasance." Ban iya bashi amsa ba sai hawayen da yake zubo mu. Ummi na ma kukan take yi, yana share mata hawayen da ban baki da bada haƙuri. Allah yana sane da ke Safiya. Kowane mai rai da irin tashi jarrabawa. Allah ya sa mu cinye jarrabawan mu. Ummi ta ce da shi, "Amin, mun gode da kulawa ka gare mu." Ya ce, "Na zo ne in kai ki babban asibiti ki karɓi maganin da ya dace. In Allah ya yarda za ki samu lafiya in dai kina shan magani. Allahn da ya cuta shi ke da maganinsa."
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.